Same shi kullum zuciyar shi a tsarkake take, bai da wani mugun niyya a cikin ta. Komai babban burin shi yaya za a yi ya taimaki wani, ko in ya ga wani a cikin halin neman taimako, babban burin shi ya taimaka mashi. Mutum mai tarbiyya kenan. And kuma yana da sauƙin rayuwa. Yana da sauƙin rayuwa mutum mai tarbiyya. Za ku ga like bai da ruwan ido, abin duniya bai dame shi ba, abin da ya samu ya gode, abin da bai samu ba shikenan zai yi haƙuri ya zauna. Sannan kuma mai tarbiyya zaka same shi kullum cikin farin ciki. Wallahi duk mai tarbiyya ka same shi kullum cikin farin ciki, babu wani abun da yake damun shi, ko da damuwa ta zo Allah yakan yassare mishi. Dan zaka samu bai sa abun duniya a ran shi ba, to ba za ta taɓa damun shi ba, yana cikin farin ciki. Kuma mai tarbiyya yana da kwarjini. Yana da kwarjini mai tarbiyya. Dan yana da da yau mutum ya zo ya, ko kai ne nan, mutum ya zo ya wuce ya zo ya gaishe ka. A'a, mutum ka gan shi ladabi sama ladabi ƙasa, yana da tarbiyya ta ko ina. Sai ka tarar da cewa za a yi mishi wani abun da bai kamata ba. Ko da ba ɗan cikin ka ba, ko da ba ɗan uwanka ba ne, za ka yi ƙoƙari ko ka tsaya mishi saboda wannan tarbiyyan da yake da shi. To dan Allah iyayenmu, ko ba za ku so a ce ɗanka ne nan wannan ake mishi kalan irin wannan soyayyan ba, ake ganin shi da wannan haiban da kuma kwarjini, yana cika ido? And kuma bugu da ƙari, mai tarbiyya yana da samun girma da ɗaukaka. Idan mutum na da tarbiyya yana samun girma da ɗaukaka. Dan mutum ne zaka same shi mai haƙuri, mai sauƙin kai, kuma mai son ci gaban al'umma. To shi ma Allah na ƙara bashi, Allah na ɗaukaka shi. Zaka ga kaman irin zaka wasu kaman mutum ya asiri, amma ba asiri ne na iko ne na Allah, kuma da tarbiyyar nan da yake da shi. Na gaya muku, mai tarbiyya yana da haƙuri, yana da farin jini, yana da farin ciki, and kuma yana da kwarjini, kuma ga samun girma da ɗaukaka. To me zai hana iyayenmu ba za a kwaɗaitu da wannan ɗabi'an ba? Akwai ƙabilun da za ku ga, akwai wa'inda za ku gansu ƙabilu ne nan, ba wai lallai addinin mu ko ba addinin mu ba, amma za ku ga suna da ɗaya. Duk inda yaron su zai ganka, ko da ka girme shi ko baka girme shi ba, ko ka haife shi ko baka haife shi ba, muddin idan zaka zo mutum zai nuna maka eh kai na gaba da shi ne, zai baka girman ka. Wanda kuma wani ɓangare ba a irin haka. To me yasa? Me yasa iyayenmu, me yasa hakan yake faruwa? Dan Allah, shin ka taɓa ko kun taɓa haɗuwa da irin wa'innan yaran, ko kun taɓa haɗuwa da irin wa'innan mutanen da suke da kalan wannan ɗabi'an na tarbiyya, da kai ma da ka gansu sai ka sha ruwan jikinka, ka sha ruwan jinin, ka ja jinin jikinka na sanin cewa wane fa mutum ne kamili natsatstse? Kuma za ku ga kamilin mutum kowa yana son ya hulɗa da shi. Mai tarbiyya kenan. An kuma gargaɗi. Iyayenmu, ina da gargaɗi da zan faɗa a nan gurin, shine lura da yara. Lura da yara yana daga cikin hanyar samun tarbiyya. An kuma hani idan suna wani abun da bai kamata ba, kada ku musu, ba wai kuyi dariya kawai yaro yayi abu ya gama ya mishi ha kaza kaza, ai yaro ne nan. Ba a yaranta a rashin ji. Ba a yaranta a rashin tarbiyya. Ba a yaranta a makarantar koyon tarbiyya, ba a kuma girma a makarantar koyon tarbiyya. Masu kallo da sauraro, kamar dai na faɗa muku a farko, suna na Abida Adam, da fatan kuma kuna bibiyan shirin namu. In wannan ne farkon zuwanka, kada ku manta ku mana subscribing and ku yi liking, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryen mu mu sanar da ku. Ina fatan za ku kuma biyo ni comment section in ji daga gare ku. Wani kalan shawara kuke bayarwa? Menene nan, wani irin abu ne ya faru a unguwanku game da mutum mai irin mutum na tarbiyya, ko a'a, no, he is not, bai da shi? Wani kalan abu ne nan ka taɓa facing? Waye ya taɓa? Dan mai tarbiyya fa za ku same shi ko da ƙila yana, ko da Allah ya kyauta, ko da yana shaye-shaye, in dai mutum yana da tarbiyya za ka same shi yana da taimako, yana da kirki, yana da kuma son mutane. Amma kuma shi ma shaye-shaye ba abu ne mai kyau ba. Allah ya kyauta, Allah kuma ya shirya mu gaba ɗaya. Iyayenmu, Allah ya shirya muku mu, ya shirya muku mu, ya ba ku kuma zuriya ɗaya ba mu ma Allah ya sa mu gane hanya mai kyau. Da fatan kuma za ku ci gaba da bibiyar shirin nan namu. Na gode, kuma so ku biyo mu comment section in ji ƙarin ra'ayoyinku, sannan kuma in ji kalan naku shawarwari da za ku ba da. An kuma masu son su tuntuɓe mu kai tsaye, muna da number mu da yake a rubuce domin neman ƙarin bayani, ko in kana da wani magana naka da kake son ka tattauna da mu, ƙofar mu a buɗe take. Na gode, na gode.